Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da saƙon Sheikh Ahmad Mahmud Gumi zuwa ga Bola Ahmad Tinubu game da maganganun Wike, wato ministan Abuja. A minista Wike ya yi maganganu kamar da malam ya yi tsokaci akan maganganun na wato ba da shawara ga gwamnatin tarayya na ta gayyato Isra'ila domin ta baiwa birnin tarayya Abuja tsaro. Hakan ya tashi hankalin Malam Abubakar Mahmud Gumi, ba Malam Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, inda yake kallon wannan wani yunkuri ne na gayyato masifa zuwa ga Najeriya, musamman a irin wannan yanayin da Isra'ila suke mamayar Falastinu, waɗanda al'umma ce ta musulmai, kuma ƙasashen duniya da dama ke Allah wadai da abin da suke aikatawa. Kira da a gayyato Isra'ila cikin Najeriya nuna tsananin ƙin jinin addinin musulunci ne, kamar shagube ne ta bayan gida na nuna jin daɗin abin da Isra'ila take yi a Gabas ta Tsakiya. Malam ya maganganu game da badakalar tsaron Najeriya da yadda ake ta taɓarza akan a yi amfani da ƙarfi na soji don kawo ƙarshen matsalar, ko kuwa a yi sulhu da 'yan bindiga ko kada a yi sulhu. Game da tsokaci game da son kan da aka yi wajen raba mukamai, inda aka turo wa arewacin Najeriya mukamai na siyasa, aka ce ga ministan tsaro, ga kaza, ga kaza, wanda waɗannan ɗin gaba ɗaya ba su ke ɗauke da makami ba, amma abin da ya shafi jagorancin soji sai aka miƙa zuwa ga kudancin Najeriya. Malam ya maganganun da in ka saurari su zaka fahimci cewa ba zallar ƙauna ce aka nuna wa al'ummar mu ba. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari jawabansa, domin kuwa jawabai ne da aka rubuta su da tawadar zinare.
Minista nan Abuja, wannan shiɗanin mutum, dama tun da aka sa shi ba yana ga muku shiɗani ba ne? Wani suna ne magana ya je kira ambasadan Isra'il, wai aka ce kira shi, wani yake turowa, ban gani ba, amma ban san ko ya tabbata ba. Amma dai abin da ya tabbata, ya ce zai kira Isra'il su zo su saka security a cikin garin Abuja, saboda haka Abuja za ta koma kamar Tel Aviv. In an ga irin mu masu gemu a ce Bin Laden, a kashe shi. Ina masu Muslim Muslim ticket? Munafukan mutane, munafukan banza. Tel Aviv, Abuja ta koma Tel Aviv, domin security ƙasa shine mutane. Ba ku ji sun yi tsit ba, sun sa abin da suke yi. Kuma yanzu abin da suke yi, wallahi wani shugaba na Miyetti Allah yake gaya mai, ce an zo an gaya mishi cewa wai in an kira ka maganan sulhu da mutanen daji, kakka shigo, kakka yi, leave it. A'a, to daman take-take ne. Shugabanninmu musulmai su ne shugaban security, amma wani irin shugabanci ne, ainihin mai bindigan, mai rikawa, mai halbawa, mu ne? Eh, ba mu ba ne. Wayo ne ake mana. Akwai agenda, akwai agenda, there is an agenda. Amma suna wayo da hankalin mu duka. Ba mai fahimta, basira, ana wayo, ana muna wayo, ana muna. Sannan duk wani hanyar kuɗi, shigowan kuɗi da wani abu gaba ɗaya sun bi, sun me, sun riƙe shi. Ma'anar shi kenan, ɗauka an shekara 5, shekara 4 in an yi, suna tsammanin za a sake yin takwas, amma haihat insha Allah. To ina son gaya maka, arewa da business na halal, ba yadda za a yi wa ɗan arewa a bashi, a bashi ma ya yi biliyan 1, a bashi biliyan 1. Kuma masu kuɗinmu sai dai wanda suka tabbata nasu ne. Ta ya suke ga tabbata nasu ne? Domin yana musu abin da suke so, to za su bashi. Amma wanda suka tabbata ba nasu ba ne, kafin wannan 'yan watannin nan sai sun karya shi. Me ake zaɗin karyawa? Domin in an zo zaɓe an gane ku, in an jefa hatsi kamar yadda ake wa kaza, in an jefa musu hatsi ya kenan? Shi kenan. In an ba mutane taliya, shi kenan, ya isa. Wallahi kuna wasa maganar taliyan nan fa, babban magana ce. Eh, amin. Saboda haka Ana cutar mu ƙwarai a ƙasar nan, cuta na irin halaka. Akwai wani reverend da lokacin Buhari yake cewa musulmai mun ƙwace duka kayan mulki da menene da menene da menene da menene. Na ce eh, mun ƙwace, amma mai hankali na na kwance, domin na san shugaban soja ko shugaban nan ba zai zo ya yi ƙoƙarin kawo mun hari ba, ko bai yi wani abu na kare ne, amma shi ba za a amfani da shi, soja ko ɗan sanda ko SS ba za a yi amfani da su a cuce ka ba. Kuma ba kai ma kiristan da kake magana ka san ba za a yi amfani da su a cuce ku ba. Ina so ku gane bambancin. Amma in ka ba nasu mulki, ka ba su bindiga, su za su ƙoƙarin cutar mu. Bari in ba ku misali. Sardauna ba prime minister ba ne? Wa ya kashe shi? Ka ba su bindiga, Nzeogwu ya kashe shi. Murtala ba cewa kwamandan cewa abin, wa ya kashe shi? Dimka, ɗan arewa Dimka. Babangida ta yaya sha da ƙyar? Wa ke so ya kashe shi? Gideon Orkar. In ka ba su, wadda allazina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fa yamiluna alaikum mailatan wahida. In ba ku da makami shikenan rak za su rafke ku. Ana ba su mulki. Ana akwai wani Ali Mazrui ɗan Tanzania, tuntun ya ce kai ba ƙasar da ke miƙa mulki babu shi, in har dole dole la mahalata a miƙa mulki sai da sharuɗai, when defense na hannunmu, wannan na hannunmu, wannan na hannunmu, wannan na hannunmu, kun yadda? Eh, sai mu riƙe. Amma kawai ku miƙa gashi nan ku ka tashi ka gudu, ka miƙa mulki ka gudu, ka je ka ɓoye. Wannan ƙasa. In Isra'il ta shigo ƙasan nan, ba abin da za ta yi, clandestine operation za a yi. Duk wani malami da ake jin maganan shi, mun ga alamunsu. Me yasa suka kashe Ja'far? Allah ji kanshi. Me yasa suka kashe Albani? Gashi nan suna kashewa. Ai list ne guda shida tun aka gaya mana security. Me yasa 'yan sanda ba gwan lokacin Buhari ma da 'yan sanda ko ba na shiri da gwamnati? Dole ne su bayar. Don me? Domin report ya zo cewa kai ma you are in the list. Saboda haka muka yi applying for police protection, shi yasa suke bamu. Saboda haka ko president na so na bai suna, dole su bani mai police protection. In ba ka ba, a rataya raina a wuyan shi. Kun fahimta? Za a kawo mana Mossad cikin ƙasa. Mossad cikin ƙasa. Saboda haka Tinubu ya sani mun gane, dole zaɓi ya cire wannan minista Abuja, cire shi, ko gaskiya za mu saka kafan wando ɗaya da shi.
Allah saka da alheri. Ya kara ma lafiya.
Ranan wanka ana me? Domin rayuwar ku ce nake gaya maka, su suna yi. Bari gaya muku wani abu. Lokacin Jonathan a DSS headquarter, mun je wani taro, sai na haɗu da wani memba na DSS. Ya san ɗan sandana na da, ya san shi. Mun kai gama ya introduce ya yi can. Wata rana sai gashi ya bugo yana cewa ga lamban mota, 4MATIC ne, 4MATIC Honda abin nan ce ko Mercedes ba, Mercedes 4MATIC, lamban ta kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce yana toilet, yana toilet, sai ji ana maganan cewa a aika wannan mota da hit squad, go and hit the Sheikh Gumi da nambanta. Lokacin Jonathan, wannan kashe-kashen nan da suke yi wanda aka yi na jaji, wai wani Boko Haram, yanzu ba kun ga ainihin gasken Boko Haram ba, za su iya zuwa jaji suka bam ba clandestine ne, wani secret Secret abin da suke yi na tasfiya. Shuwa yana da soja fa a gidan shi, aka shiga aka kashe Shuwa don haushin nan da ake ji wanda yaƙi. Kun ba su mulki su kashe muku shugabanni. Ji Isra'il fa, duk kisan nan da suke yi wurin Turawa ba kisa ba ne, amma abin da Hamas ta je ta yi yanzu shine hankalinsu ya me ya tashi. Yau da wani musulmi ya taba kashe wani president a ƙasar nan, to za a ce da kun kai captain ma ba za a baku shugabanci ba, domin ba a yarda da ku ba. Haka za a ce. Mun kuma sai mu yarda, eh, ba a yarda da mu ba. Amma su fa ba shugaba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kuma duk da ka ba su mulki sai sun yi wannan kisa. Da ka ba su mulki sai sun yi kisan nan, su dinga kashe muna mutane. Shi wannan ɗan DSS ɗin da ya fito bayan sun taho sai gaya muna lokacin police commissioner, na buga police commissioner gaya mishi ga nan ga komai, muka buga a Facebook. Zan iya tuna ranar ma da na sa a Facebook. Shikenan sai suka ce call off operation, a bari, sun gane. Wai dole a cikin ofishin nan akwai wani munafiki da ya gaya muna, aka kama shi, ya ce kai ne munafiki, ya ce suka kulle shi, ce da kyar Allah ya tsirar da sun kashe shi. Bayan wata 2 sai gashi ya zo har gida ya ce mana wallahi ai da na gaya muku abun nan wata 2 ina kulle a cell, suna cewa ni ne na tona asirin cewa za a zo a kashe ka. Akwai rana ana Ramadan ana tafsir, muna son yi musa projector a nan, sai na sa yara a cikin mota su fito su zo, ni na tare da wasu 'yan jaridu. Shikenan motan tana fitowa gaban mun gida, sai kawai suka ji bom ya tashi, bam, muka ji. Na ce a je a ɗauki hoton wurin. Ko da aka je zuma, akwai zuma a wurin ta tashi tana hana mutane, amma wanda suka isa wurin sun same su suna nan da rai, mutum biyu ne, kuma suna da sarƙa da kuma pistol, suna da pistol fa, cewa in bom ɗin bai kashe mu ba su yi amfani da pistol su me su yi halbi. Sai wani kuma mutum ɗaya ya fito daga anguwar shanu a can gefe yana kan mashin ya kashe shi. So mutum uku suka me suka mutu, ɗaya daga anguwar shanu. Shikenan to sai na ce mu zagaya, muka zo muka yi karatu, muka yi karatu. Har nake godewa lokacin lamarin yaro ne cewa bai ce a tsayar da karatu ba, aka ci gaba. Na dawo gida sai correspondent na Hausa na BBC da Voice of America suka same ni a gida, suka ce kun ga mu ma mun je wurin, mun je wurin, muna so mu ɗauki labari. Lokacin ana maganan Boko Haram, Boko Haram, ana so a san suwaye Boko Haram. To gashi yanzu ka samu Boko Haram ra'ayul ain, ga sunan ko baba, to suwaye? Sai samu soja sun killace wurin, su ma hoton da suka ɗauka aka ce su goge shi. Yan BBC da biyo suka ga hoton da aka ce mu goge. Ha, ko da muke neman mu gane su waye Boko Haram, ga su an same su in action, kuma ku ce a goge. Aka ɗauke su cikin motan soja suka ɓace. Yan Daily Trust ne ko wani sun zo sun same ni, na gaya musu wannan labarin, sai suka je One Div lokacin. Sai One Div suka ce they have no information cewa soja sun ɗauki wayannan jikin guda biyu. Sai kuma ga wani wanda yake aiki a 44 ya ce ya je mortuary, cikin wani musulmi da ke aiki a mortuary, wayannan jikin biyu an sa su mortuary a 44, kuma ga suna alamunsu mutanen kudu ne, suna nan 44, amma soja suna cewa ba su gan shi ba. So soja ne suke wannan abun lokacin, su suka shiga jaji don General Isa kada ya zama cewa army staff. Suka je suka kashe shi wa, kuma irin musu duk mu target ne, duka mu irin mu target. Ina gaya muku ne don ku waye, kada kar ku zama wawayen mutane don Allah. Kun ga wayewa mu dan siyasan can shi dala kawai yake so a bashi, ya je hutu, ya je asibiti, ya ji shikenan, ya mance da al'umman.
Ya mance da al'umma. Saboda haka suna targeting ɗinmu. Shi ne ke gaya ma wannan pastor ɗin, wani bishop ne ko pastor ne, ke ce kai, in mu muna mulki, eh, mu ne chief kaza, mu ne chief kaza, amma baka tunanin chief ɗin nan ya dabbara ya ji a kashe ka. Amma in kuke mulki, muka baku chief ɗinku, arnan ku zai dabbar ya zo ya kashe ni, ni ma. Kuma yana da instant example baka. An kashe mana Sardauna, an kashe mana Tafawa Balewa, an kashe Murtala, an kashe, an kashe. Kai, gaya mun wanda aka kashe. Amma ba irin hayaniyar da ba su yi ba. Buhari is nepotism, Buhari is this, Buhari is that. Na sai is nepotism, amma mu nepotism ɗinmu bai da wani tasiri. Yana tasiri? Domin ba mu da ƙeta, ba mu da me mugunta, ba ma cutarwa. In ban taimake ka ba, ba zan cuce ka ba. Shi wannan ba taimakon ka ba ma, cutar ka zai yi. Kun gane bambancin? Shi yasa muke cewa don't leave power, ko ku bar power ta ba hannunku. Kun gani yanzu.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan mun fahimci jawaban Sheikh Ahmad Mahmud Gumi, za mu gano wani sirri guda ɗaya game da matsalar tsaron Najeriya, shine batun sulhu da 'yan bindiga ko akasin haka. Mutane da dama na ta cewa kada a yi sulhu, kada a yi sulhu, amfani da ƙarfin soji. To idan muka duba inda ake ƙoƙarin a gayyato Isra'ila ta shigo cikin batun, muka duba wanda yake ƙoƙarin ya ziga gwamnatin tarayya ta gayyato Isra'ila cewa su zo su yi amfani da ƙarfin soji ko su ba da tsaro, muka duba alaƙa shi da mu, na ɗaya da addinin mu da yana da miyagun kalamai akan addinin mu, cewar ainihin jihar sa ba jihar musulmai bace, ta kiristoci ce. Ƙorafin da muke da shi a kansa game da yankin mu na arewa da ƙorafin da muke da shi akan addinin mu a kansa sun isa su tabbatar ma da cewar da a ce yin sulhu da 'yan bindiga ba alkhairi ba ne, to da sai ya fi karkata ga wannan. Yayin da ya fi karkata ga a yi amfani da ƙarfin soji, ɗaya kenan. Kuma sojin ma a ɗauko a duniya, sai aka ce a ɗauko sojojin Isra'ila, waɗanda su ne mafi tsananin nuna ƙiyayya ga al'ummar musulmai. Kaga kenan hakan yana nuna maka cewa maƙiya arewacin Najeriya, maƙiya addinin musulunci, kwata-kwata ba sa ƙaunar su ga matsalar tsaro ta zo ƙarshe a Najeriya. Suna so su ci gaba da ganimantar hakan wajen ƙara jefa al'ummar da suka tsana a cikin matsala. To da wannan ne nake ƙara jan hankalin mutane akan yunkurin da ake na cewa a yi sulhu da 'yan bindiga. Fikira ce da bai kamata mai sakaci akan ta ba a matsayin mu na waɗanda aka yi shekaru 10 ana faɗa da ta'addanci a Najeriya, amma ba a kawo ƙarshen matsalarsa ba. In an ce an gwada sulhun a baya amma ba a ci nasara ba, sai mu ce na'am, an gwada a wani gurin ba a ci nasara ba saboda ba a yi sulhun da gaskiya ba, ha'inci ya shigo. Amma kuma inda aka yi da gaskiya an ci nasara, kamar wato su 'yan Niger Delta. Duk da kasancewar sakan ɗan yi wasu hare-hare da wasu 'yan abubuwa, amma dai kusan 80 cikin 100 na matsalolinsu an riga an daƙile su, an magance su, an samu zaman lafiya da su sama da kafin a yi sulhu da su. To kaga kenan yanda can aka yi sulhu aka gwada a ga nasara, to me zai hana nan ma a gwada sulhu za a ga nasara, in dai an yi sulhun a bisa turba ta gaskiya? Kuma idan muka duba waɗancan tsare-tsaren su ya sha bamban da na waɗannan. Waɗancan an biya musu wasu buƙatu da suka shafi ƙabilanci da yankin su, to su kuma waɗannan buƙatu ne da suka shafi wasu abubuwa da suke kirarin an musu na zalunci, kashe musu ƴan uwa ba da haƙƙi ba, ƙwace musu gonaki, barin su da jahilci, ba su da asibiti, ba su da magani. Kaga wani haƙƙi ne tabbatacce da suke kirarin ba a ba su ba. To kaga kenan idan aka yi sulhu da su, gwamnati ta tabbatar musu, wataƙila shikenan ta'addanci zai zo ƙarshe. Ta iya waɗancan mutanen da ke ɗaukar makami su zama jami'an tsaro a yankunan su, hakan zai taimaka wajen su hana fitintunin mutanen yankin su su fantsama a duniya. Da haka muna goyon baya ta wannan fuskar. Matuƙar za a yi sulhu da gaskiya, muna ba wa gwamnatin tarayya shawara a yi wannan sulhun. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, ya kawo mana lafiya da zama lafiya a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.